Salamu alaikum masu kallon mu a daidai wannan lokaci, kuna tare da Fa'ida Kitchen, inda za mu ringa gabatar muku da girke-girke iri daban-daban namu na gargajiya da wanda kuma muka aro, wanda za mu ringa nuna wa mata ko masu sha'awa yadda ake girke-girke daban-daban. Kuma za a iya duba mu ta Instagram da kuma WhatsApp. Mun buɗe WhatsApp inda za mu ringa nuna muku kamar teaser. Mun ɗanyi girki za mu sako muku a ciki a gaya muku. Za mu faɗa muku kuma adireshin da za a bi domin a shiga website ɗinmu, inda za a ringa dubawa, inda za a ringa duba irin wato abubuwan da ake buƙata a lokacin girki. To yau za mu fara ne da miyar ganda. Za mu yi miyar ganda ko a ce mata roman ganda, amma dai daga baya idan an gama mun san za ta iya zama miya kuma za ta iya zama roman, saboda abubuwan da wato yadda miyar za ta zama, kuma za mu ga da me za mu iya ci. Yanzu dai ga gandanmu gyararriya yankakkiya wanda za mu yi amfani da ita kuma wankakkiya mun gyara ta. Sannan muna buƙatar albasa, ga albasarmu, ga tafarnuwa, ga ɗan attarugu, ga kayan ƙanshinmu, ga gishiri wanda za mu yi amfani da shi. To uwar gida, yanzu sai mu zo mu tafi kicin, wato kan murhunmu inda za mu fara yin girki. Za mu fara zuba mai wato a cikin tukunya. Narke ya yi zafi, za mu fara girkinmu da shi. Yanzu man namu ya narke ya fara zafi, za mu zuba kayan ƙanshinmu a ciki. Za mu zuba duka kayan ƙanshi a cikin, mu juya shi, mu juya, mu juya. Yanzu za mu sassaka. Za mu yi ƙoƙari mu ta juyawa a ciki saboda duka da gishirin da kayan ƙanshin su shiga ciki. Sannan za a rage wuta, za a rage wuta saboda kada ya kama. To yanzu gashi komai ya shiga ciki, wato kayan ƙanshinmu da muka sa. Kayan ƙanshin ya ƙunshi kamar yadda kuka sani da citta da kanumfari da masoro da barkono. Akwai cumin seeds a ciki, sannan kuma akwai parsley duka a ciki busasshe wanda muka haɗa aka daka muka tayar da wato wannan kayan ƙanshi. Yanzu za mu zuba albasar mu, mu kawo tattasan mu ko kuma in ce attarugu mu zuba, sannan kuma ga tafarnuwa. To za mu sa, za mu bar su su tanana su ma. Za mu ɗan bar su su tanana kafin mu dawo mu ci gaba. To yanzu za mu zuba wa naman namu ruwa domin su ci gaba gaba ɗaya su ringa dahuwa gaba ɗaya. Mun san cewar ganda tana da tauri ko kuma yana da ƙarfi wajen dahuwa. Za mu zuba kamar kofi 3 a ciki, sai kuma mu bar shi ya yi ta dahuwa. Ga shi dai mun yanka wani a ciki, to kuma mun bar wannan guda gudan saboda shi attarugu yana da shi ma wani sirri nashi na musamman wanda yake sa wato girki ya ƙara yin ƙanshi bayan kayan ƙanshin nan kowanne kuma za a ji ɗanɗanonsa. Saboda haka za mu bar su yanzu su yi ta tafarfasa kafin ya nuna. Kuma mu da gwangwani markaɗaɗɗe wanda aka markaɗa, za a zo a zuba shi shi kuma daga baya.